Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ya saba bawa 'yan ƙasa damar faɗin albarkacin bakin su ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adam Suleiman Muhammad da za mu kasance da ku a cikin wannan shirin da kuma taimakon abokin aiki
Abdullahi Lawal Alhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kaya a wannan rana. Abdullahi, barka da warhaka.
Adamu, da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
Lafiya lau, ya harkoki, ya Najeriya?
To alhamdulillah, Najeriya ga ta nan, ba abin da yake a bakin al'ummar ƙasa sai damuwa da halin matsi da kullum yake daɗa ƙaruwa. Talakawa suke ta kuka, matsi ta ko'ina. In ka duba ɓangaren tsaro, ka duba ɓangaren ilimi, in ka duba ɓangaren wato lafiya, ta kowace fuska.
kowace
Bahaushe yana cewa wai dukan ba sauƙi.
Kai tsaye ina ga bari mu shiga Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya. Ka san a ɗazu-ɗazun nan ne a kwamitin Majalisar Wakilan kan harkokin tsaro da tattara bayanan sirri ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta saiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima sababbin jiragen sama.
Kwamitin ya bayyana wannan batu ne akan wani rahoto da ya fitar bayan bincike da kwamitin ya gudanar akan wato halin da jiragen saman da shugaban ƙasa da mataimakin nasu suke amfani da su, wanda kwamitin ya nuna akwai matsalolin da waɗannan jirage suke fuskanta, wanda kuma ya kamata a sabunta a sababbin jirage wanda suke da ɗauke da na'urori na zamani.
Wannan kwamiti na majalisar ta wakilai na harkokin tsaro ɗin ya nuna cewar akwai buƙatar a ƙara samun ƙarin jirage guda biyu, ta inda ya nuni da cewa irin haɗuran da ake fuskanta sakamakon gazawar a gudanar da wasu aikace-aikace musamman da jiragen sama, hakan zai iya kawo musu cikas da koma baya gurin ganin komai ya tafi daidai a tarayyar Najeriya.
Wannan batu fana zuwa ne a daidai lokacin da talakan Najeriya ke daɗa runguma kansa, yana daɗa fasa kuka akan buƙatu da kuma matsaloli na rayuwa da yake tunanin cewa gwamnatin ita ce wacce za ta kawo masa ɗauki.
Abdullahi, kafin mu koma kan wannan batu na shi zancen tsaro, idan kana maganar a sanya hannu da 'yan ƙasa suke yi, zannan zaka je zaka siya abu, kana zuwa anjima zaka ga ya maka da sauƙi ya maka linka maka sau biyu ko sau uku.
Ko a kayan abinci yanzu in ka je kasuwa ba za ka ga kwandon tumatir ya doshi ₦150,000.
To.
Adamu, irin halin da ake ciki kenan.
Ga su Al'ummar babu kuɗin, sannan kuma kayayyakin kullun daɗa ƙaruwa suke yi farashinsu.
To Adamu, a cikin al'ummar ma masu harkokin da ke samun kuɗin, kuɗin ba daraja ce da su da za su biya musu bukatun ba.
Kuma ka san wannan dinna zuwa ne daidai lokacin da al'ummomin da suke zaune a wasu yankuna musamman arewacin Najeriya nan suke ta kuka matsalar tsaro da ake gani tana ta daɗa ƙaruwa.
Abu ne da har yanzu ya ci ya ƙi cinyewa, wanda har yanzu haka ana akwai garuruwan da suke fama da wannan matsala ta rashin tsaro, wanda wasu garuruwan sun riga sun zama kufai, wasu garuruwan kuma a halin da ake ciki yanzu idan magariba ta sai dai mutanen ƙauyen su bar ƙauyen su tafi wani gari mai al'umma su kwana, in ya so gari ya waye su dawo, duka saboda fargabar tsaro.
Akwai inda ma yanzu ake sa musu kuɗi kwan damuna ta sauka za su fara zuwa noma, amma sai ka bayar da wani abu tukunna sannan za a ba su damar izinin su fito su noma gonakinsu.
Wannan maganar kuɗi da kake sawa fa, haraji da ake sa musu fa, ba wai a gwamnatance ba ne. A'a, wato su 'yan barayin daji ko mu ce 'yan bindigar daji su ne fa suke sakawa al'umma su yanke musu wani haraji da in ba su biya ba ba su isa su yi noma ba.
Wasu ne kawai. To kai tsaye Abdullahi, akan wannan batu na matsalar tsaro ne muka karɓi bakuncin Injiniya Musa Mujahid Zaitawa. Kasan shine shugaban ƙungiyar matasan APC Maja yawa na arewacin ƙasar nan. Ya ce lokaci yayi da ya kamata al'ummar Najeriya su ci gaba da bawa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu goyon baya domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake gani tana addabar ƙasar nan, duk da ya bayyana cewa 'yan kwanakin nan jami'an tsaro suna samun ɗimbin nasara gurin yaƙar waɗannan 'yan ta'adda.
Duk abin da ya faru zaka ji suna ihu, suna rudani, musamman yanzu gwamnan Zamfara, wanda da ba dan tsaro na jami'an tsaro ba da yanzu shi ba gwamna ba ne ba. Irin kalubalen da aka samu a gwamnatocin baya akan gazawarsu akan matsalar tsaro, wanda kuma Malam Nuhu Ribadu da jami'an tsaronsa akalla a wannan satin sai da aka kashe sojoji sama da guda 10 wajen tabbatar da samar da zaman lafiya. Amma baka ji an zo ana wannan bayani na kafafen yada labarai akan sojoji da aka kashe wanda suka sadaukar da rayuwarsu domin kishin Najeriya a wannan ɓangare ba. Amma koyaya wani abu ya faru, yanzu da aka kashe shugaban wannan harkar ta'addanci wanda aka fi sani da suna Buhari Halidu Alice Buhari Yadi da mutanensa sama da mutum 40 da aka kashe a jeji wanda ya kama Saminaka zuwa Saulawa ta cikin garin Katsina, amma babu wani ƙalubale da kaji an yaba wa hukumar tsaro. Amma koyaya aka san haka ya faru sai kaji an juya shi a mai da shi siyasa. Ja hankalin shi gwamnan jihar Zamfara da rinka ƙoƙarin wajen faɗan maganganu na alkhairi akan ƙarfafa wa sojojin Najeriya wajen yaƙi da harkar ta'addanci da ta shigo cikin Northwest, wanda kuma shine dalilin da yasa muke so a kawo taro wanda zai taimaki Arewa akan Constitutional Conference, wanda muke fata Barau Jibrin zai kawo shi jihar Kano domin tabbatar da dokar nan ta Northwest Commission ta shigo Northwest, ta tabbatar da samar da sauƙin raɗaɗin rayuwa da mutanen nan harkar ta'addanci ta cutar da su wajen samun masu makoma.
To kaji Injiniya Musa Mujahid Zaitawa, shugaban gamayyar matasan jam'iyyar APC na arewacin ƙasar nan. A daidai lokacin da yake wannan batu, shi kuma wato mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano akan harkokin yada labarai, wato Honorable Bashir Sanata, cewa ya ce ba fa abin da 'yan Najeriya suke irgawa a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar nan ta APC face asara wadda kowa ke fuskanta a faɗin ƙasar.
A lokacin da 'yan Najeriya muke ƙirga asara da faɗuwa na zaɓen jam'iyyar APC a matsayin zaɓen tumun dare, na yadda ta lalata kayan masarufi, aka sa farashi ya hauhawa, kullum man fetur yake ƙara farashi, ake daɗa shan wahala. To muna ƙirga waccar asarar da faɗuwa, sai Allah ya yi mana gamdakatar a jihar Kano kuma muke ƙirga riba na zaɓar balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda a satin da ya gabata ya biya wa 'yan asalin jihar Kano sama da mutum 120,000 kuɗin jarabawa, ya ɗauki yara masu sana'a a bakin titi sama da mutum 500 aka ba su naira 50,000-50,000 don su inganta sana'a. Sannan a ƙarshen satin da ya wuce dai aka kuma yin dokar ta ɓaci kan abin da ya shafi harkar ilimi, na yadda za a gyara makarantu, a samar da kayan karatu da kayan rubutu, a samar da malamai, a samar da laboratories, a ƙarfafa tare da inganta harkar ilimi. Sannan kuma a shekaran jiyan nan ranar dimokuraɗiyya wanda ake kira June 12, a ranar da Abba Gida Gida ya cika shekara ɗaya da sati ɗaya a karagan mulki, sai gashi an karɓo satifiket na 'yan asalin jihar Kano, ɗaliban da tun lokacin jagora Kwankwaso ya kai su karatu. Ɗaruruwan ɗalibai ne a Bells, ɗaruruwan ɗalibai ne a Benedian Universities, suka gama makaranta shekaru 6 da suka wuce. Lokacin Ganduje yana gwamna ya ƙi ya biya musu kuɗi su karɓo satifiket ɗinsu. Sai yanzu da Abba Gida Gida dawo gwamna ya ware kuɗi aka biya, aka je aka karɓo satifiket ɗin 'yan jihar Kano, aka zo aka damƙa musu.
To har yanzu dai muna cikin gidan gwamnatin jihar Kano, inda a nan ma muke karɓar bakuncin takwaran shi Honorable Bashir Sanata, wato Ibrahim Ahmad Umar, babban mataimaki ga gwamna akan harkokin tsaro. Ya ce duk da cewa tsohon gwamnan jihar Kano Bafulatani ne, amma babu wani abun da ya iya aiwatarwa da su 'yan uwa Fulani a zamanin da ludayin sa na Kandau, sai mako ma baya da ya haifar musu iri-iri kamar yadda yake zayyanawa.
Kaga damuna ta sauka. Tsohuwar gwamnati a ƙarƙashin gwamna Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsa na Bafulatani bai wa Fulani gata ba, dukkan filayen da suke kiwo tattara suka sai da shi suka sa kuɗin aljihu. Wannan gwamnatin ta yi rubokin ta ce duk mutumin da yake Fulani na mun fi shekara 200 muna zaune tare da su, babu rigima, su zo gonarka su ajiye shanunsu su tashi su yi duk abin da za su yi, muna zaune lami lafiya. To muna kira da dukkan wani manomi kafitanin jihar Kano gabaki ɗaya, dukkan fili musamman burtali da sauran gurare da wancan gwamnatin ta ƙwace, wacce gwamnati ta yi doka ta yanzu officially noma ya zo, kada ka je ka ce za ka yi noma a gurin da aka bar Fulani su yi kiwo, i zamana yana haifar mana da rigima a gari. Duk mutumin da ya yi irin wannan gwamnati ba za ta ƙyale shi.
Na misalin guraren da ka keɓe su makiyayan kuka ce su je su kiwon su?
Ai dama akwai guri tun gwamnatoci na baya, akwai burtali A'a, su sun sani, kuma wanda i zaluncin ya karɓi gurin ya sani, su kuma wanda suke kiwon sun sani.
waɗanda ba
Saboda haka lallai muna jan kunne, damuna ta zo, mai girma gwamna mutum ne mai son kowa ya zauna lafiya a matsayinsa na Bafulatani, tunda wancan Bafulatanin bai musu gata ba, wannan ya zo ya musu gata.
Amma ba a taɓa ji sun fito sun ɓara ba.
Za ka je a Sumaila nan ana rigima, a can Bagwai ana rigima akan gona ko akan burtali inda aka cinye musu aka siyar, kuma gwamnati insha Allah za ta kama su ta kwato musu haƙƙin su.
To kaji Honorable Ibrahim Ahmad Umar kenan. To a daidai lokacin da yake wannan magana, shi kuma Isyaku Autan Kawu shigowa ya dole ne su ci gaba da godiyar Allah da kuma yabawa wakilinsu a zauren majalisar dattawa, wato Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, bisa yadda yake kare mutuncin Fulani a faɗin ƙasar nan.
Wani ɗan tibi ya zo ni iya ƙoƙarin kawo motion akan kuntatawa Fulani. Allah ya taimake mu, Distinguished Senator Kawu Sumaila na wannan guri i ƙoƙari i kare mutuncin Fulani. Godewa kuma mutanen da suke biyan kuɗaɗensa suke zuwa gidajen rediyoyi, ba wanda ya ba su naira ɗaya suke maganganu. Godewa Distinguished Senator Kawu Sumaila. Wa'annan Fulani muna gode muku, min getti on nonno gurtoɗo on kare mutunci Kawu, kuma on getta Kawu nonno Kawu wata dagaki karno on kima moɗon e mutunci moɗon. Sannan kuma godiyar mu ba za ta ƙare ba a gun wa'annan Fulanin waɗanda suka fito, kuma Kawu zai ci gaba da shiga al'amuran. Kuma abin dariya, yaro ya tsinci haƙuri, waɗannan irin su Zaitawa da suke fitowa suke maganganu akan Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, irin su Muttaka Dan Muhammad Gambo, musamman irin su Nasiru, ku ci gaba da gashi mutane waɗanda suka fi ƙwarewa a kage, waɗanda suka saba cin amanar duniyar mutane a siyasance, domin akwai a cikin su wanda bai taɓa hawa mota ba, sanadiyar Distinguished Senator Kawu Sumaila kan rabauta da motar hawa. Amma yanzu kana nan kana hassada in ciki. To wannan kuma mun riga mun sani hassada ga mai rabo taki ce. Ko yanzu a wannan shekara ɗayan Kawu ya fi Sanata Kabiru Ibrahim Gai wanda ya shekara 16, shine ya riƙe work on house, amma garinsa hanyar mahaifarsa babu titi ɗaya wanda ya kawo wanda yake ƙoƙarin cewa ya kare mutuncin waɗannan mutane.
To har yanzu dai muna yankin Kano ta Kudun ta su Isyaku Autan Kawu, inda kuma a nan za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Wudil, Abdullahi, inda Honorable Shehun Waraka Wudil ya shigo a madadin al'ummar wannan ƙaramar hukuma tasu ta Wudil, suna nuna rashin jin daɗinsu kan yadda ake yi musu mulkin jekanayika, musamman ma na dakatar da filayensu da suke yin amfani da su duk da sun bi dukkan wasu ƙa'idoci da ya dace na mallaka.
A madadin al'ummar ƙaramar hukumar Wudil muke kira ga mai girma gwamna da yi gaggawar kawo ɗauki a ƙaramar hukumar mu ta Wudil ɓangaren fannin da ya shafi ƙasa a ƙaramar hukumar Wudil, ya turo kwamiti, saboda wannan daraktan mulkin na ƙaramar hukumar Wudil iya na iya wasu tsare-tsare wanda bai bi ka'ida ba akan abin da mai girma gwamna ya ba da umarni akai. Kafin abu ya zo ya ɓaci, muna kira mai girma gwamna ya kawo mana ɗauki ƙaramar hukumar Wudil.
Kamar menene aka yi wanda ba bisa ka'ida ba kai a fahimtar ka?
Mai girma gwamna ya turo da kwamiti na ɓangaren ƙasashe cewar a dakatar da amfani da su, amma wannan daraktan mulkin na ƙaramar hukumar Wudil ya hana wannan kwamiti su gabatar da ayyukansu. Mai girma ciyaman tamu ta ƙaramar hukumar Wudil tana da kyakkyawan alaƙa da dukkan jagororinmu na Wudil Local Government, amma ya zo ya dama mala komai. Yasa muke kira a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Wudil da mai girma gwamna a kawo mana ɗauki a ƙaramar hukumar Wudil kafin komai ya ɓaci.
Kai kana cikin 'yan kwamitin da aka tura su yi wannan aiki ne koko?
Ba na ciki, amma ina cikin al'ummar ƙaramar hukumar Wudil da mu ake damawa a ƙaramar hukumar Wudil. Saboda haka kafin a ce an bata, to a zo a gyara. Saboda haka mai kira da mai girma gwamna, in kwamiti zai turo ƙaramar hukumar Wudil, ya turo a yi bincike ga wannan daraktan mulkin na ƙaramar hukumar Wudil. Kawai shi yana amfani da wata dama ce wacce Allah ya bashi. Saboda haka muke so mai girma gwamna da izo ya turo a yi bincike a kansa domin a samu maslaha a ƙaramar hukumar Wudil tun kafin komai ya ɓaci.
To Adamu, daga karamar hukumar ta Wudil bari kuma mu dawo karamar hukumar Ungogo, wanda su ma suke da makamancin irin wannan koke akan filaye, inda muka karɓi bakuncin Alhaji Garba Kurciya Garin Iya daga karamar hukumar Ungogo kenan. Koken nasu dai suna mika shi ne ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan wani yunkurin ƙwace musu filaye da suke cewa sun bi duk hanyoyin da ya kamata su bi amma ba su cimma nasara ba. Wataƙila gwamnan ya kawo musu ƙarshen wannan matsala.
Mu dai mun yarda da gwamnati uwa ce ta kowanne mutum in dai rayayye ne a duniya. Wata gwamnati ta zo ta yi barna, amma kun zo kun duba Allah, kun tabbatar za a shiga wahala. Kun yi bayanin, kun jinge aune-aunen da aka yi tun daga labi, filayen gwamnati, gonakin al'umma, kun jingine takardar ba za ta yi aiki ba sai in kun yi muƙabala tukuna abin da kuka yanke hukunci sannan ya yiwu. An waye gari ba a yadda ba mu a wajenmu, to kullun duniya zuwa ake ana ta fitar da fulotai garin Iya, Katsinawa, Kududdufawa, kullun duniya yunkuri ake yi ana ta fitar da fulotai, amma faɗin ƙaramar hukumar Ungogo. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna, muna da biyayya ga gwamnati. Duk yanda aka ce an hana noman nan a bayan garin birnin nan, Allah ya taimaki gwamna, da ba fa yanzu aka fara, domin abin da ya haifar da ita ma kenan. Tun da aka yi aka hana noma a wasu guraren, daba ta fara kamari a Kano, domin babu abin da za a ci. Almajirin allo yanzu zaka gani yana daba domin abincin da zai je gidan wani ya yi bara a san masa babu.
Shi kuma ya baro gidan iyayensa yana nan, a nan zai ci ya sha, to wa'anda suka za su bashin ma babu. Kuma rashin wannan noman shi ya haifar da tsada.
To idan muka sake komawa yankin Kano ta Kudu, za mu ɗauki kalaman Honorable Abbas Shehu Dan Small, wanda yake zaman kakakin ƙungiyar Arewa maso Yamma na jam'iyyar APC. Shigowa yi da yabawa Kawu Sumaila bisa yadda ya cika shekara guda da shan rantsuwa a matsayin sanatan Kano ta Kudu, wanda har ma shi Dan Small ɗin yake zayyano irin nasarorin da ya samu a wannan shekara guda.
Idan ka dubi sha'anin ilimi, Honorable Kawu Sumaila ya samarwa da ƙananan hukumomi 16 inda aka ɗebi mata aka samar da su harkar koyar aikin likitanci na jinya ko na unguwar zoma, wanda a tarihin Kano ta Kudu bata taɓa ribata da irin wannan tagomashi ba a sha'anin ilimi. Idan ka ɗauko fuskar sha'anin tsaro, Honorable Kawu Sumaila ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen yadda Kano ta Kudu ta so ta zama sansanin 'yan ta'adda, inda suka so su addabe ta, amma ya yi mai yiwuwa duk yadda za a samar da GTF a wannan shiya, wanda in ka kalli burin-burin da riyasa gefen su ita kanta Sumaila da su Doguwa, Honorable Kawu Sumaila ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a sha'anin tsaro a wannan shiyar. Honorable Kawu Sumaila ya kalubalantar wani sanata da ya kalubalanci 'yan uwa Fulani a hana su kiwo ko a hana su zuwa wani sassa a Najeriya. Wannan ya saba tsarin mulki. Da haka Honorable Kawu Sumaila babu abin da al'umma za su ce illa su ce madalla, ka ci gaba da wannan aiki, domin irin wannan wakilci aka gaza samu a Kano ta Kudu. Amma cikin hukuncin Allah a cikin shekara guda Honorable Kawu Sumaila ya ka ƙudurce-ƙudurce daban-daban. Don haka madalla da samun Honorable Kawu Sumaila.
Abbas Shehu Dan Small kenan daga yankin Kano ta Kudu. To tunda dai yaba wa sanatoci ake, bari mu dawo to yankin Kano ta Tsakiya. Inda za mu ɗauki kalaman Zaharaddin Kabara, wanda yake cewa su ma fa nasu gwanin, wato Sanata Rufai Sani Hanga, babu abin da za su ce da shi sai godiya, duba da irin al'amura na ci gaban al'ummar Kano ta Tsakiya da sanatan yake kawowa, kamar yadda Zaharaddin ɗin yake bayani.
Mu a Kano Central ba abin da zamu cewa mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga sai Allah ya sa ya gama lafiya, ya gama wannan hudun lafiyan, ya dora a wata hudun. Sannan a Kano Central wannan harkar sa sololi da ake a Kano Central, mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, al'ummar Kano Central sun ce a gode maka. Maganar transformomi su ma suna nan a Kano Central, za a zo a sa transformomin nan, mutane suna munna. A ko layin Alhaji Uba Safiyanu, mutane suka kawo mana korafi na maganar transformer, mai girma distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ce wannan transformer taku da ko wajen shekara 5 ba ku da wuta, maganar wuta ta ƙare, za a gyara wannan transformer, za a sa ta, za ku ga haske albarkacin mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga. Mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, dole mu ce maka walda yanda aka yi taraban magani, aka ɗauki nauyin yara, aka biya musu kuɗaɗen makarantu, yanzu gashi an gina islamiyu. Mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, wannan abubuwa da kake yi su ne aikin mai girma Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma su ne aikin irin na mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, al'ummar Kano Central yanzu ya banka kawai ake yi, yadda kai aikin duniya sannan kai aiki na lahira.
Amma ta fuskar nauyin da ya fi wajaba a kansa.
Duk wani abu nauyin da ya wajaba akan mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, wallahi ya sauke wannan aiki. Shi yasa Alhaji Baffa Datti Kwankwaso, dan aqida Kwankwasiya, wanda a tsarin nan ba irin abin da kuma shi ba wata kujera yake nema ba, agun Allah yake neman kujera.
To da yake muna batun sauke nauyi ne da sauke kaɓaki, Abdullahi, daga cikin gidan jam'iyyar NNPP ta su Zaharaddin Kabara, bari mu dawo yankin ƙaramar hukumar Tarauni a cikin gidan jam'iyyar APC a nan kuma.
Haka.
Inda za mu leƙa gurin rabon shanu da tsohon ɗan majalisar wakilai na wannan karamar hukuma ta Tarauni, Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, yayi ga shugabannin jam'iyyar tasu ta APC da ke faɗin wannan karamar hukuma, har ma yayin wannan rabo.
Muka jiyo Alhaji Talle Muhammad Mai Unguwa, jagoran jam'iyyar APC na karamar hukumar, yana yabawa tsohon ɗan majalisar nasu, wato Honorable Hafiz Ibrahim Kawu.
Shi Hafizu Kawu Tarauni, mu a wajenmu an da ka san ma shi ne dan majalisa mai ci a wannan karamar hukuma. Duk wani ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Tarauni har yanzu bai zama maraya ba, har yanzu ina jin dumin mulki a wannan karamar hukuma. Ko shekara ina raba wannan shanu. To bana ma alhamdulillahi ya raba wannan shanu guda 11 a wannan karamar hukumar Tarauni. An bai shugabannin jam'iyya na kowace mazaɓa sa guda ɗaya, mazaɓa guda 10. Ka ganga tara ya zama shanu guda 10. Bayan wannan ya baiwa ESCO na local government na wannan karamar hukuma ta Tarauni shi ma sa domin su je su yanka rana jajibere.
A je a sha lagwada. Kullum abin muke gaya mutane, mu siyasan mu barin ta kowa bace. Siyasa ake ta ra'ayi, siyasa ake ta tsayawa akan gaskiya, kuma ana yi mutane aiki. An ka zo ka duba bayan rabon shanun nan da za ka zo ka zaga karamar hukumar Tarauni, ina jin tun da Allah halicci karamar hukumar Tarauni ba taba samun dan majalisar da iwa wannan karamar hukuma aiki ba. Akalla zuwan Hafizu ya mana aiki tsakanin asibiti da makaranta da titina da islamiyoyi. Allah ya yi kaman guda 80 ko guda 90, zaka ji kuma zaka gani, kuma ka taɓa mutane zaka ce wannan Hafizu Kawu Tarauni yi wannan aiki. To shi bayan ya sauka abin da ya tsara kuma ya shirya ya fito, bayan ya sauka kuma aikin yana fitowa har yanzu din ma ba mu cire da rai akan za mu samu aikin Hafizu ba a wannan karamar hukuma.
Alhaji Talle Muhammad Mai Unguwa, jagoran jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Tarauni. Har yanzu dai a cikin gidan jam'iyyar ta APC, inda a nan kuma muka karɓi bakuncin Kabiru Sale Jingau, wanda ya shigo da jan kunne da yake yi akan wani da yake amfani da sunan wannan unguwa tasu wurin cin zarafin manya, musamman a cikin jam'iyyar su ta APC, wanda yake cewa ya kamata a kawo ƙarshen irin wannan siyasa da wasu ɓata garin wannan unguwa tasu suke yi musu.
Abin da yake tafe da ni dangane da wani yaro ne da yake kirari da sunan Jingau. Mu a unguwar Jingau da unguwannin da suke gewaye da mu unguwar Jingau mutane ne masu tarbiyya. Wannan yaro da in za a ci mutuncin manyan mutane kai ake sawa. Don haka muna barranta kanmu da mu asalin 'ya'yan Jingau. A rukuninmu na unguwannin da suka hada da ke gewaye da mu unguwar Jingau, akwai Akwa, akwai Takalmawa, akwai Sudawa. Waɗannan unguwanni an yi manyan mutane da dattijawan 'yan siyasa waɗanda wasu suna raye wasu kuma sun mutu, Allah ya ji kansu, waɗanda suka hada da marigayi Malam Aminu Kano, Shehu na Fati, Lawan Katashi, Audi Kirare. A ƙasa ƙasa da 'yan siyasa a unguwar Jingau an yi irin su AA Jingau, tsohon ɗan majalisa, akwai Sani Lawan Jingau, akwai ɗan Gawan Jingau. Wannan tarihi da muka ɗauko domin kai wannan yaro ka sani ne, tarihi zai biyo ta kanka. Ko da yake shi dama yaro in ya taso ko a unguwarsu akwai gidan mari ko a gidansu in ya zama sansani ne da ake ɗora 'yan mari. Abun gudu dama shine 'yan marin nan, tunda ba a sani ba a ciki ko akwai wani ɗan baiwa da Allah ya masa wata baiwa wadda za ta iya bin bayan baya, wadda in wani bai ba sai kaga Allah ya sa wani yayi. Dan haka lokaci yayi da mu ba za mu sake barin wani daga waje ya zo ya riƙa amfani da sunan unguwarmu yana cin mutuncin manyan mu. Baya in tarihi za a bi kowa ya sani zuwa fa unguwar nan akai. Ko da dai lokaci zai zo da za ku zo ku faɗi daga inda aka zo.
To Adamu, da kalaman na Kabiru Sale Jingau, ina ga sai mu
leƙa ɓangaren 'yan kasuwa ba?
Yawwa, inda za mu ɗauki kalaman Honorable Ilyasu Koki, wanda ya shigo da godiya ta musamman ga shugaban ƙungiyar cigaban kasuwar Singa, wato Singa Market Development Association kenan, Barista Junaid Muhammad Zakari, akan wani gagarumin aiki da ya ƙaddamar musu a yankin kasuwar tasu ta Singa.
Muna godiya da shi Barista Junaidu Muhammad Zakari yanda aka ƙaddamar da Zone 5 a Bello Ɗandago, wanda shi matashi fasihi Mar Rabi'u Sabi Dankoli Mar Raps ya zama ciyaman na wannan Zone 5, wanda mu nema fatan alkhairi. Matashi ne da kwakuri kuma wanda in Allah suwa da al'umma ba za su yi da na sanin tabbatar da Malam Rabi'u ba a matsayin ciyaman na Zone 5, domin mutum ne da kwakuri mai taimakon al'umma. Wannan ƙungiya ta Simda yanzu haka ana nan za a kafa sola wanda wani kamfani ya bayar wajen guda 30, duba da yadda ƙungiyar nan take ta ɗauki ba daɗi wajen ganin an kawo ci gaba a wannan kasuwa. Kuma don Allah don Annabi ina kira da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnoni da sanatocinmu da 'yan majalisunmu, takin zamani ya kamata a karya shi, ba wani dalilin da taki zai rinka tsada. Kayayyaki irin su fulawa, shinkafa, duk ya kamata a sassauto al'umma. Wannan ƙungiya an kafa ta ne domin a samu sauƙaƙawa al'umma da suke jihar Kano da ma kasuwar Singa gaba ɗaya.
Honorable Iliyasu Abba Koki kenan, mai cin tudu biyu ga kasuwanci ga harkar siyasa, wanda kuma ina ga Abdullahi da kalaman nasa za mu sallama, za mu amfani da wannan dama wurin miƙa saƙon ta'aziyar mu ga iyalan Baba Sa'adu Wali Indabawa, wanda Allah ya masa rasuwa a wannan rana ta Juma'a. Muna addu'ar Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Abdullahi, barin barka kai sallama da masu sauraro, da fatan za a yi shagulgulan sallah lafiya.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To a madadin shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin tare da shi da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Amma Suleiman Sagagi wadda ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagoran Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu nake cewa mu yi hutun bukukuwan sallah lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.